Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz wallahi ta fi rayuwar Ɗahiru Bauchi. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ta fi rayuwar Ɗahiru Bauchi.
Bayan rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, rikicin da yake shirin ɓarkewa tsakanin ɗaliban Dr. Idris da kuma ƙungiyar ɗariƙa. Inda wasu 'yan ƙungiyar ɗariƙar suke magana akan cewar ba fa za su ce Allah ya ji ƙan malam ba, domin kuwa a cewar tasu bai cancanci haka ba. Tunda ya ce baya neman ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda da yawa daga cikin 'yan ɗariƙar wasu ma murna suke yi da rasuwar tasa saboda taɓasin da yake yawan yi. Inda har wani malami daga cikin ɗariƙar ya ce ba zai ce Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba, domin kuwa ko shi ne ya mutu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba zai ce Allah ya ji ƙansa ba, sai dai ma ya biyo shi da mugayen maganganu marasa daɗi. Don haka shi ma ba zai ce Allah ya ji ƙan Dr. Idris ɗin ba. Inda yanzu za ku ji wani murtani daga ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yanzu yanzu, inda ya ce mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ta fi rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi gaba ɗayanta. Sannan ya ce tsantsar hassada ce ke damun 'yan bid'a, inda ya ce yau gashi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu, amma ka dubi dubban jama'a ta ko ta ina. Baya ga haka, ko social media ka buɗe zancensa ake, ana shi kenan marasa tsoro sun rasu, masu gaya kowa gaskiya yanzu babu irinsu. An yi babban rashi na rashin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, amma yau wa kaji yana sauraron karatun Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ya dai yi zazzafan murtani sosai ga masu jin daɗin rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, ga furucin nasa. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da share. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Da yasa 'yan bid'a suke cewa baya halatta a ce Allah ya gafarta wa Dr. Idris Abdulaziz. Yau zan gaya muku dalili da kuma irin baƙin cikin da suke ƙunshi da shi a yau. Wato, ina son duk masu hankali su yi la'akari su lura da kyau. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz wallahi ta fi rayuwar Ɗahiru Bauchi. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ta fi rayuwar Ɗahiru Bauchi. Yau Dr. Idris Abdulaziz yana a jiha ɗaya, a yanki ɗaya da Sheikh Ɗahiru Bauchi. Amma yau gashi Dr. Idris Abdulaziz ko WhatsApp ka buɗa sai ka samu karatun shi. Kana ɗaukar wayarka ko WhatsApp ka buɗe sai ka samu karatun shi. Amma Ɗahiru Bauchi fa, duk alfaharin da ya yi ta yi, da cika baki da ya yi ta yi, da bugun gaba da ya yi ta yi na cewa ya san Alƙur'ani, shi tafsiri a ka yake yin shi. Yau gashi an waye gari Allah ya kashe Ɗahiru Bauchi yana a raye, ba ka jin karatun shi, ba ka jin komai nashi, ba ka jin huɗubar shi, ba ka jin wa'azin shi, ba ka jin nasiha shi, ba ka jin karatun ƙur'anin shi, ba ka jin tafsirin shi, komai na Ɗahiru Bauchi ba ka ji, kuma jiha ɗaya suke da Dr. Idris Abdulaziz. To wannan abun shine baƙin cikin da 'yan bid'a suke a cikin shi. Ga malamansu amma Allah ya kashe su, suna raye Allah ya kashe su. Wannan shine damuwansu, shine baƙin cikinsu. Duk yadda kaga suna murna suna jin daɗi, wallahi ba murna bace, baƙin ciki ne. Kalli Ɗahiru Bauchi, wani alfahari ne bai yi ba na cewa ya san tafsiri, ya iya tafsiri, ba duk Afirka ba mai iya yin tafsiri irin nasa. Kalla ka ga yanda Allah ya tayar da Malam Ja'far ya danne shi. Yau ba ajin tafsirin Ɗahiru Bauchi, amma ana jin na Malam Ja'far. Yau mutane da dama sun manta da Ɗahiru Bauchi yana raye ko ya mutu.
Amma Malam Ja'far ba awar da ba a sauraren shi, ba yinin da ba a sauraren shi, ba lokacin da ba a sauraren shi. Shi gashi shehin da duk ya gama rabon falala da kurin falala, an waye gari gashi nan a raye amma tamkar ya mutu yake. To shine yau ɗan yan bid'a suke jin haushi. Kaka ƙara kaka wannan abun shine ke musu haushi. Yau gashi an waye gari a jihar Bauchi ba a magana Ɗahiru Bauchi. A jihar Bauchi ba a magana karatun Ɗahiru Bauchi. A jihar Bauchi ba a magana sauraron huɗubar Ɗahiru Bauchi. A jihar Bauchi ba a magana komai na Ɗahiru Bauchi. Wa ake magana? Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris Abdulaziz. Yau gashi Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, amma yau wasu suke ƙara sanin shi. Yau Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, amma yau wasu suke ƙara sauraron wa'azin shi da huɗubar shi. A daidai lokacin da shi Ɗahiru Bauchi yana nan a cikin Bauchin, yana a raye, amma ba ka jin komai nashi. To wannan yana damun su, wannan yana damun su, wannan yana cutar da su. Don haka babu hanyar da za su yi, shine kawai bari su fito su saki fatawa cewa ba ya halatta a ce Ɗahiru, me yake suna, Dr. Idris Abdulaziz bai halatta a saurari me yake suna, afwan, a nemi Allah ya gafarta mishi. Wai dalili saboda ya ce ba ya son ceton annabi. Shi cewa ya ceton Allah yake so, annabi ma yana neman ceton daga wurin Allah ne, to kai ma ka neme shi a wurin Allah mana. Dan Allah ya cewa ne man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wa ya isa ya ceto a wurin Allah ba tare da izinin Allah ba? Ka nemi Allah ya baka izini ka yi ceto. Annabi ma zai nemi izini ne a wurin Allah a bashi ya ceto. So don haka 'yan ɗariƙu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sunna annabi ba ku iya komai a kanta, tauhidi ba ku iya komai a kan shi. Yanda kuka ga Malam Abubakar Gumi lokacin da yake raye ya kai muku ko'ina, kuka matsu Malam Abubakar Gumi bai rasu ba. Bayan ya rasu kun samu hutawa, kun samu kwanciyar hankali? Tambayar ku yake yi, lokacin da kuka matsu Malam Abubakar Gumi bai rasu ba, da ya rasu kun samu kwanciyar hankali? Da irin su Sama'ila Idris, irin su Yusuf Sambo, irin su Abubakar Giro Argungu, irin su me yake suna Alhassan Sa'idu Jos, irin su Sani Yahaya Jingir, suka ci gaba da me yake suna fatattakar bid'a da shirka. Ana nan suna cikin wannan aikin. Tafsirin da Ɗahiru Bauchi yake bugun gaba a duk Afirka ya fi kowa iya tafsiri, sai Allah ya taso da Malam Jafar. Ka je ka saurari tafsirin shi Ɗahiru Bauchin da tafsirin Malam Jafar, ka saurara ka je kana haɗa su. Sai Malam Jafar ya zo ya danne Ɗahiru Bauchin, tafsirin sai ya kashe na Ɗahiru Bauchin. Dama kawai propaganda ce. Sai yau gashi shi da yake bugun gaban ya fi kowa iya tafsiri, ya fi kowa sanin Ƙur'ani, yau ba ajin karatun shi, ba ajin tafsirin nashi, na Malam Ja'far ake ji.
To kun dai ji furucin nasa, muna addu'ar Allah ya ji kan malam ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin.